Allah ya kawo mu alkawarinmu na biyu wanda muka alkawarta muku cewa za mu kawo muku shi bayan kammala bayanin sirrin da za ka yi magiya da shi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, Allah ya sada ka da samun aiki na gwamnati ko wata ma'aikata. To wannan shine alkawarinmu na biyu, ma'ana sirrin samun gida, muhalli, wurin zama tare da kai da iyalanka cikin sauƙi insha Allah tabaraka wata'ala. To Allah ya nufa za mu yi da wannan alkawari, Allah ya cika mana nasa alkawarin. Lallai da yawa daga mutane sukan fifita son ginin gida kafin yin aure. Da yawa wasu Allah ya jarabce su da wannan, sai ai wani ma yana da guri bayan sai ya yi gida, har mota, sai ya yi gida ya yi mota, sannan zai zo ya nemi aure, kamar shi yake tsara ma kansa. Baka ka manta kai bawa ne, sai sanda sayyid naka ya nufa ya miƙa maka, kake da anjima balle gobe. To ana ganganci, ana wuta. Ka dai roƙi Allah duk abin da kake so, abin da ya riga baka kai amfani da shi, shikenan ka zauna lafiya, ka yadda da hukuncinsa da kaddararsa. Yawa daga mutane haka suke, ana son a fara gini kafin aure, amma kuma da yawa ba sa samun abin neman su. Ana fafutukan neman iya fafutuka, amma me abin nema baya samuwa gare su. A cikin mutane ma akwai wanda za ka ga haƙuruce shi ta ƙare wallahi, tun yana matashinsa bai fara zama a gidan kansa ba sai gidan haya, har ƙuruciya ta ƙare, ya zama wani abu daban, ya zama tsoho. A gani Allah ne ke yi kullum cikin zagayen gidan haya, ba shi wancan layi, ba shi wancan layi, ba shi waccan unguwa, ba shi waccan unguwa. Wani ma canza gari yake. Idan a garin nashi aka gaji da shi da bashi haya sakamakon taurin bashi ko kuma wani abu mai kama da haka, duk aka nema aka rasa, hey ma tsallake ya bar garin. Can ma inda ya je haya ce. Allah a'adana Allah, al-yusra al-yusra ya Allah, Allah kai mana rangwame. To lallai zagayen haya da gidan haya baka rabuwa da shi in Allah subhanahu wata'ala bai yanke maka shi ba. Allah ka yanke ma al'umma, ka yanke mana baki. Amma ina sa ran ba mamaki lokacin samun mahallinka na kankin kanka ne yayi, lokacin mallakar gidanka ne yayi, don haka aka datar da kai da tsintar wannan bidiyo namu mai tarin albarka. Za ka yi ka gyara zama, ka ji me ya ƙunsa, me ake aiwatarwa, da me da me ake yi. Allah subhanahu wata'ala ya share hawayen bawa. Ina kira ga masu kallo, musamman sababbi, tsofaffi dama dai ku a hannu kuke, muna tare tuntuni. Matsayinka na sabo ko matsayinki na sabuwa, ka yi subscribing na wannan tasha mai suna Guzurin Alkiyama TV domin saduwa da dukkan abin da muka dora da zarar an dora. Wannan shine babban sirri. To ina mai neman mahalli, ina mai neman gida, ya nema, ya nema, ya yarfe, ya yarfe, ya yarfe, kama ya mutu, amma wallahi har yanzu dai abin yaƙi. In mai ɗan hanyoyi ne haka na buge-buge, kuɗin sai sun ɗauko haɗuwa a sai fili ko a fara gini, sai kuɗin a can yake su, kuɗin sai su ɓalɓalce su lalace. Faskun wa abshir, na su gyara zama, kai makanka albishara, insha Allah Tabaraka wa ta'ala haƙaƙka ta cimma ruwa. Daminka ya kwance a gindin ka ba ake cewa ko in ji mallam Bahaushe. To ga siffar yanda aikin yake, sai a tara hankali. Allah kuma ya mana dacewa, ya mana muwafaka. Zan maka bayani daki-daki saboda aƙidar ka kai ma kenan sai gidan nan ya samu. To Allah zai maka. Ya wani lokaci rashin sanin hanyar da za a bi a roƙi Ubangiji. Akwai kalmomin da in Ubangiji ya ji su daga bakin bawansa, to sai ya share masa hawaye. Girmansa zai ga ba zai iya barinsa haka nan ya koma sufran ba, ba tare da an bashi abin neman nan ba. Farko, qum wasatan layl, ka tashi tsakiyar dare bayan ka ɗan rintsa, ka rage bacci, tashi irin ƙarfe 2, 3 ɗin nan. Sannan kuma lailatul jumu'a, daren juma'a, in ka tashi tusalli lillahi raka'atayn, kai raka'a biyu saboda Allah, ba ta farilla ba, ta nafila. Fi kulli raka'atin fatihatul kitab wa mi'ata qul huwallahu ahad. A kowace raka'a zaka karanta Fatiha, zaka karanta 100 na qul huwallahu, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dama ga carbinka a hannunka, Na lissafi don kada ka gaza adadin. Sannan idan ka sallame daga wannan raka'a biyu, za ka yi wurudin Rabbi anzilni, Rabbi anzilni. Akwai ‘yan uwana da yawa wanda yanzu suke jin ayas, wanda bai taɓa karanta ta ba, zan yi ta kalma kalma. Rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Ita za ka karanta kafa 41 bayan ka sallame daga wannan raka'a biyu. Alhamdulillah, aiki cikin sauƙi, samun gida cikin sauƙi. Idan garin Allah ya waye, thumma tusaddiqu bima tasanna minka sabahal jumu'a. Safiyar juma'a za ka yi sadaka da abin da ya sauƙaƙa daga gare ka. Waina ce kake da damar saye, sai ta 500, 1000 a rarrabawa almajirai. A ƙarfin bai kai ba, sai kulinka na 200. Ƙarfin duk bai kai ba, ba yaro ɗaya ₦50 ko ₦100 ya ta ya sha koko da kuli ko da kosai. Matsayin Allah subhanahu wataala ya karɓi aikin da kai jiya da daddare. Haka ne? To wannan shine aikin. An fahimta? Daga nan ba za ka ƙara aiki ba, sai ka jira a Alhamisu saniya, Alhamis ta biyu. Haka ne? Daren juma'a shi ma kenan ko? In aka ce daren juma'a, ranar Alhamis da daddare kenan. Za ka tashi shi ma tsakiyar dare ka gabatar da irin wannan aiki da ya gabata ko da ka gabatar. Haka ne? Sannan shi ma kuma sai ka yi sadaka washe gari da safe, kar a manta. Sannan daren juma'a na uku ka aiwatar da irin abin da ka aiwatar. Sannan daren juma'a na nawa? Na biyu muka ce? To na uku, daren juma'a na uku ka aiwatar da irin abin da ka aiwatar. Me kenan? Ka tashi tsakiyar dare bayan ka yi bacci, ka yi sallah ta nafila raka'a biyu, a kowace raka'a Fatiha kafa ɗaya, qul huwallahu ahad kafa 100. In ka sallame, ka yi wuridin Rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Wannan sirrin shi kaɗai gayya ne, Rabbi anzilni. Jama'a, akwai wata hikaya wadda waƙi'a ce ta tabbata, ba lokacinta ba ne, ma samu lokaci mu yi bayani, mu yi bidiyon ta na musamman. Tana da sirri ciki sosai. Rabbi an dama an ce da mai kama ake kota, in ji mallam Bahaushe. Duk da dai shi Alƙur'ani fa bai da gefe, kowace aya ka ɗauka, kowace kalma ka ɗauka kai wuridinta da wannan niyya, albarkar Ƙur'ani ta wuce, ta girma abin da kake nufi. Hadha kitabun mubarakun anzalna afa antum lahu munkirun. Albarkar Qur'ani ta isa. In dai kai da yaƙini, ka riƙe wuta, wallahi Allah zai baka insha Allah tabaraka wa ta'ala. To bayan ka yi sadaka shikenan, sai ka jira daren juma'a na huɗu, Alhamis da daddare. Shi ma bayan ka yi bacci, sai ka tashi ka gabatar da irin abin da duk ka gabatar a wancan sati da ya shuɗe. Sannan sai ka jira daren juma'a na biyar, haka ne? Ka gabatar da dukkan kalar aikin da ka gabatar a satuttukan nan guda huɗu da suka gabata. An fahimta ko? Masha Allah. Sannan a wannan daren juma'a na biyar, a cikinsa ake kammala aikin. A cikinsa in kai shi kenan, kawai ka jira hukuncin Ubangiji. In ka so kuma, a'a, ka ci da yawa, wani mahaukacin gida kake nema tamfatsetse. Duk da dai fa ko kalma ɗaya kai, in Allah ya amsa maka, wallahi in ya kai garin nan sai Allah ya baka shi, in dai ya amsa. Falyastajibu li wa li ka dai nemi amsawar Ubangiji. Ka gyara zuciyarka, ka yi da kyakkyawan niyya, ka ji a ranka Allah zai maka, ka ji a ranka girman Allah ya wuce wannan. An gama. Zuciya dai ta yarda ta ɗauka, shi ke da wahala ƙwarai da gaske. In ka so za ka iya maimaitawa, in kuma ka tsaya a wannan satuttuka guda biyar, magana ta ƙare. Sati huɗu, sati huɗu cikin sati na biyar ka haɗa, wata ɗaya cikin na biyu ka sallama aikin gaba ɗaya.
Sannan a wannan daren Juma'a na biyar, wanda shine za ka yi aikin ƙarshe, to in ka kammala komai za ka sa goshinka ƙasa, ka yi wuridin me? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ƙafa 111 a aikin ƙarshe. Da'iyan Allah fi hadha sujudi bi jami'i ma tahtaju min fadlihi. Kana mai roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan sujada. Ita sujada ce kawai zaka yi ta ita kaɗai, ko ba haka ba? In kai la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin 111, sai kai ta gaya ma Allah, dama ya sani, Allah gida nake nema, kafi ni sani, Allah ka sama min gida daga karamcinka da falalarka da rahamarka. Allah ba abin da ya gagare ka, ka kawo sila, ka kawo sababi. Wallahi ya atika sabab, ya atika sababul mahal, sababin samun gida zai zo maka wallahi. Jarrib hadha tukhbir insha Allah, ka jarraba wannan zaka ba da labari. Allah ya ba mu gidan da za a raya shi da san manzan Allah da karatun Alkur'ani da sauran anwa'ud da'at. Allah ya taimaka har a buga tamfatsetsen masallaci a gefen shi saboda arzikin ma'aikin Allah. Allah ya mana dacewa. To shikenan, insha Allah sai a tara alƙawarinmu na uku na ƙarshe, sirrin samun matar aure. Go dole ga aiki ya samu abin yi a hannu, haka ne? Ga me? Ga gida, sai mata. Ƙwarai da gaske jama'a, akwai wani sahibi na ma da ya bani sirrin samun mota. Ni dai ban yi shi ba, amma ya faɗa min wani cikin aminansa ya ce wallahi ya yi shi kuma abin ya tabbata. Ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji, ina jin lokacin motar ne ni ma bai yi ba, shi ya sanya har yanzu Allah subhanahu wataala bai nufa na samu zaman yi ba. To Allah Ubangiji ya ba mu cikin sauƙi, ya ba mu lokacin yin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kar dai amanta da subscribing na tashar mu Guzurin Alkiyama TV domin mu ci gaba da zama tare a kowane time insha Allah. Wassalamu alaikum.